Salma ce ke magana daga Kaduna.
Na, muna sauraron ki, magana.
Gaskiya Anti Wanti yana burge ni saboda yadda take kula da mijinta sosai.
Oh, kula da shi ma take kenan.
Gaskiya kawai tana ba shi tsaro kan Fatima ta ce za ta
I love that. Wato ma tsaro take ba shi.
Eh, saboda Fatima kar ta ce za ta rubuta shi.
Okay.
Yawwa, na gode.
Ba laifi, mun gode. Wani tsaro ne ba, wato correct defense take ba shi kenan. Defensive mechanism. Anyway, 0559030393 plus 233 200 110000. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka da warhaka.
Barka, me sunan malama kuma daga ina yake kira?
Sunana Hajiya Zainab Dan Juma daga Kutubabi.
Hajiya Zainab Dan Juma, Kutubabi. Bismillah, Hajiya Zainab.
Yawwa, abin da zan ce muku, wallahi alhamdulillah mun ga shiri, shiri yayi kyau.
Okay.
Ubangiji Allah ya muku ɗaukaka da sutura.
Amin.
Da baki da suka zo kuma Allah ya mai da su gida lafiya.
Mun gode, Hajiya Zainab daga Kutubabi.
Yawwa, to ku huta lafiya.
Allah ya sa. Mun gode, Hajiya Zainab daga Kotobabi a nan Accra, Ghana kenan. Bari mu gani ko mun samu wani kan layi. Hello, salamu alaikum. Layin ya yi zafi. Yes, as usual, kowa na son ya contributing. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Anyway, bari mu je mu dan tattauna, kila in akwai dama mun buɗe kuma phone lines again don mu conclude. Muna da dan time kaɗan. Atiku dan Yarbawa Barbarejo kace salamu alaikum. Ce duk ina yi muku fatan alheri da fatan Allah ya kara ɗaukaka ku. Gaskiya ana cutar da Fatima ta hanyar hana ta yin aure a fakaice. Daga Bajuya suka turo da wannan sako. Shaibu Siyudi Abdullahi kace a gaskiya Mummuni da Gwadabe su ji tsoron Allah, su bar Fatima ta yi aure. Mun gode. Sai Prince Abdulkadir Aliyu, ok, mun karanta wannan sako gaba ɗaya. Nan bari mu komo nan cikin gida mu zo mu duba. Akwai wani scene da ainihin Gwadabe ya yi kiran Ahmed a shago, kuma nan suna zaune da ainihin Mummune a shago. Fatima, Zara, ban sani ko kin la'akari inda ya farko shi da Ahmed ya ɗauka ya ce mai shi ya ce mai huluna da ya yi ya riga da ya sai su da ya enough, sun ishe shi. Amma sai ya yi da gangan ya ce ya yi magana kamar wato Fatima na wajen. Da jin haka sai Ahmed ya samu interest ya je. A nan me ku gani game da Ahmed? To Ahmed kamar baki biyu yake yi. Suna fira da abokinsa Salihu, sai ce mai bai da wani interest, shi yana da wacce ya bari a Najeriya, an musu baiko, ita ya koma ita zai aura. Amma nan kuma yana da interest. Me ka gani game da Ahmed? He is not straightforward.
Ahmed nan da kanshi ina gani yana son Fatima.
Okay.
Amma kuma domin can Nigeria ba mu sani ba in dai an bashi ne matan nan ko dai.
So ai baiko, so that means an gama duk wani abin da za a aure kawai.
Kamar shi da kanshi ya je ya ce yana so, ko dai an bashi ne, kamar umman shi ta ce ga irin macen da nake son ka aure, sa ka aure ta. Shi dai ni ban sani ba in dai haka suka yi. Domin mostly
No, kamar yanzu misali da dan bai. Abinda yake akwai shine in kin duba, bari mu ji ma, bari mu ji sound wajen bayan ya zo. Amma no, ina nufin dala kai mu inda aka yi calling. There is a place da aka place call. Ina, director, ba nan ba, wan ba. Director, a yi haƙuri, ba wan ba. Akwai inda aka place call, Ahmed ya pick wajen nake so. Ahmed already yana da wace yake suna ma fira ita, in an san ko gida kowa ya sani family ta, ina jin an yi duk wani abin da ya kamata, saura ne kawai me a daura aure. So automatically abin su maganar su yayi nisa, ba wai maganar yanzu ma aka so mu soyayya kamar yanzu yadda ya ga Fatima ya fall in love. Shi yasa in kuma abu ya ga Fatima yana so, the way he's acting.
Eh, ya kamace ya zo straight forward kamar, eh, gaskiya ina son ta. Bai kamace ya ɓoye ma abokin shi ba.
Domin yanzu ma da yake ɓoye ma abokin ma, ai shi aminin shi na ma zai iya zuwa, in dai shi ma yana da interest, ya iya je ya fira da Fatima. Kuma kai kana so. Amma shi bai faɗi ba, ya yi shiru. Kuma ina ganin dai yana ma kanshi munafinci ne kawai.
Shi ma yana munafuntan kanshi.
Eh, don kana so abin kana so, kuma in kai da abokinka kuna fira, shi ka pretend kamar baka so. Wani irin soyayya ke cikin zuciyanka ne ko me za ka yi da ita? Maybe yana duban the caliber of person da take, kamar ita ne wa. Ina gani ya wuce, martaban shi ya wuce. Martaban shi ya wuce a ce shi da Fatima sun yi aure ne ko dai menene, yana kunye faɗi ma abokin shi. Shi nashi nan ma ina gani yayi wani.
Ah, no, kika dashi ba, love at first sight ne. Humu, ban sani ko kin He is.
Yasa he's not sure.
No, Ba sure ba no.
for now.
Sarauta,
Amma he's just treading cautiously.
We are dealing with someone Ya fito wani wuri daban.
da yake me?
Yes. Kaka manta behavior mu nan ga when it comes to sha'anin soyayya.
Yana ya bambanta da Why?
Ya bambanta. Yes. Don in ka duba, mostly suna da kind of kwalisa.
Wace yanzu wa kwalisa yake yana so kaman ba so?
Yana so, amma yana so yayi kaman, I don't know, ban san da zan faɗi shi, like, yana so yayi kwalisa cikin abin da yake so.
Oh, maybe yana tafiya ne, Takatsantsan yake yi.
No, no, no. A'a, ba takasan, wan ba ce mai takatsantsan, yana so. Yana so.
Amma ya san tana tare da wani ai.
Inda za a ce
Ya san tana tare da, ya san tana tare da
Sarauta, kaga ko wanda ya aje can, ai ba an zauna an daura aure ba.
Eh, amma Amma No, amma lamarin ni yadda dai na sani a can, akwai staging da yake in mace aka yi baiko, akwai matsayin da ake kaiwa da ga wannan lokacin ba ta kula wani namiji.
aka yi. anything can happen. Ana iya sa dates. A ce rana kaza.
Eh, aure bai yi ba.
A sa lalle.
Wannan aure bai dauru ba.
Saturday, Sunday za a daura aure a cancel. Ana yayi.
Of course.
So ya ga Fatima yana so, amma yanzu an ga nan ba, yana iye iye ne. Ban sani, yana put kwalisa.
To yanzu wa yake Iye iye? Fatima.
Ma kanshi. Kuma bai son ya rena
kanshi. Yes, fantastic. I love that. Tunda shi ke so.
Shi ke so.
Yana wa zuciyarsa Yana munafunta.
Amma yana ma kanshi. Saboda yanzu haka na kin gani, yana son ya put kanshi in a position da yana so kuma ba zai kai kanshi matsayi a rena shi ba. 'Cause ya san tana ta, don lokacin da ya zo kofan gidan, I'm sure ya gan Fatima da, ya taba ganin Fatima da Jarmai.
Of course.
Kuma da ya duba kanshi da, excuse me,
Wancan ba, wannan issue last week ne da kuka raise.
Ehe.
No.
In ya duba kanshi, matsayin shi da wanda ke sayin nan, yana ganin ya fi shi class da komi.
ya fi
So for him to komo kasa to her level.
Amma nan we are talking of mace da ya gani da ba kuma
Namiji kwalisassa haka ne.
So no.
Kwalisa
yake yi. No, a'a, nan I tend to disagree with you here.
Well,
don saboda namiji ne ni.
Namiji
kuma ne. Yes. Namiji ga mace da kake so. Na zancen kwalisa kuma.
Ni dai ina ganin
Sarauta, baka taɓa ganin wanda ke so yake karya ba, yana so kuma yana ma
Abubuwan da nake son ki ce yana munafuntan amma zancen kwalisa dai out.
kansa. Yana munafuntan
Wa za ka yi kwalisa abin da
kai yana so, ya gani ya mai. Amma yanzu haka ga level ne yake so ya balance. Yana balance diet ne ko balancing of equations and inequalities.
Okay, Ummi Umar daga kasuwa kika ce Gaskiya TV, kuna faɗakar da mu. Gaskiya TV da gaske na son ku. Sai Usman daga Libya ya ce alhamdulillah, Gaskiya TV ta zo ta nuna wa duniyan Hausawa kamar akwai Hausawa a Ghana, kuma suna da nasu lifestyle, amma ba manta da al'adun Hausawa ba. Fantastic, I love this message.
Sure.
Nuna ma cewa al'adunmu nan ka zo duk wani abinci ne kake so na malam Bahaushe akwai shi.
Sosai.
Ne kama tuwo ne, kuma tuwon kowane iri, miya kowace iri ce akwai nan. Ka tambayi duk wanda ke zuwa haka, hura da duk abin da kake buƙata na malam Bahaushe. Ga Hausan muna yi, kila sai dai ku ce a'a, Hausa ce ta bambanta. To na san a Najeriya ma daga Kano, kana barin Kano kana shiga Katsina zuwa Daura, za ka ji Hausa harshe ya sake haka, amma duk Hausa ake yi. Kana shiga Sokoto, Ya sake.
Tun da ka Fahimci.
So here akwai bambanci na wasu. Sai wannan sako da ya ce, "Gaskiya TV yau fa mun ji daɗin sharhin da kuka yi, an yi zafar muhawara, da fatan Allah ya ƙara basira, amin. Daga naku Magaji Muhammad Fakori." Mun gode. Fatimatu daga Cote d'Ivoire kace, "Ina fata alheri, gaskiya ina jin daɗin wannan shiri na Fatake, Allah ya taimaka muku." Zai ce, "Salamu alaikum, Allah ya taimaka wa gaskiya yan Ghana kuma shi Hausa kuma kun ƙoƙari. Sarkin Dori wanda ya ho daga nan Sokoto, za mu kai miki ziyara." Ye wanda ya shirya za kawo miki ziyara all the way from Sokoto. Okay, wannan gaskiya ce, "Gaskiya Fatake ya yi kyau, ku ƙara himma, Allah ya ɗaukaka ku." Sai wannan ya ce, "Ina kallon shirin Fatake, muna jin daɗin kallon fim ɗin Fatima da ba ƙaramin birge ni take ba." Sai wannan ya ce, "Gaskiya plus Muhammad Murtala daga Niger," ka ce, "A gaskiya muna jin daɗin shirye-shiryen ku, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara basira." One is on point. Mun je mu buɗe phone lines na 10 minutes. Abin da ya sa na ce saboda dokan da muke sawa na buɗe phone lines ba ku cika shi. So da yawa da kuna neman shigowa, sai ku ki cika. Ok, to director ma mu bar wannan zance phone lines, amma in ba kuna cika ƙa'idodin mu ba, ba mu mu buɗe phone lines mu daɗe. Saboda yau kusan calls ɗin da muka buƙaci su zo da suka zo ma, saboda yadda kuke yi, kaga mutum ya buɗe phone lines yana sauraron kansa a television.
yana jin kanshi,
Kuma kamar yadda dai kuka sani, in waya a yanzu waya ce hannuna, kamata in ka kira, bature ya yi gun da in ka yi magana za a ji, ya yi gun da kai ma in aka yi magana za ka ji. Kenan in ka ɗora haka kana magana da mu direct, in ka kashe talabishin ɗinka, duk da ke an ɗaga, za mu riƙa jin ka direct. Amma duk sanda kake kallon talabishin ka ƙure sautin, idan muka yi magana za ka riƙa jin delay, kamma kai ka ji mu sai ya ɗau lokaci. Sai za na ce "Salamu alaikum, wa ke magana?" Can can ɗan wasu sakan sannan ka ji mai shi ya ji kansa, sannan ya zo shi ya amsa. To sai muka samun amon ainihin wannan conversation ko wannan hirar da muke yi muna samu. Shi yasa don Allah zuwa next week ko kowane lokaci muke program, in muka aje wannan doka ko kuma muka aje ƙa'ida yadda za mu muka aje, ku riƙa bibiya, zai taimaka mu. Nan bar mu ci gaba. Ok, director, na gode. Shi yasa don Allah wai mu ba ku dama na minti 10 saboda muna neman more people to call. Shi yasa ku yi haƙuri, za mu buɗe phone lines, mu za mu kuma buɗewa, amma don Allah in an shigo a cika wannan. Mun samu first caller ko? Na sani definitely mutane na neman shigowa. In kuka kira sai ku faɗi sunanku, ku faɗi daga inda kuke magana, sai ku faɗi ra'ayinku abin da kuka gani. 0559 030393, 0559. Hello, salamu alaikum.
Alaikum salam, barkan ku.
Barka ka dai, wa ke magana kuma daga ina? Hello? Yes, mun samu, na samu wani message amma na karanta shi daga baya sai na mai da martani. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana kuma daga ina yake kiran mu?
Ina magana a Fiya, sunana Katumi.
Sunanki Katumi, daga ina?
A Fiya.
Na'am, Katumi, muna sauraron ki a Fiya, Accra ne kenan.
Wallahi wanda ya bata da tausayi.
Ai!
Wanda ya bata da tausayi. Kina bakin ciki haka ne kika ƙwace abinci kina ci haka.
Oh. Wanda ya bata force ba.
Ina magana ba ta da tausayi.
Wanda ya bata force ba. Mun gode Katumi daga
Bakin ciki haka da kika ƙwace abinci kina ci.
Mun gode wanda ya, mun gode Katumi, wanda ya ta samu point. Mun gode Katumi daga Afienya. Kuma kun iya kira, kai ma ka iya kira ya so mu ji waton abin da aka yi. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum.
Hello.
Hello, wa ke magana kuma daga ina yake kiran mu? Line ya drop. 055 0559030393. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana kuma daga ina?
Nasiru Umar Ibrahim daga Niger.
Daga Niger, me sunanka kace?
Nasiru Umar Ibrahim.
Malam Nasiru, bismillah, daga Niger. Muna sauraron ka, Malam Nasiru.
Muna kallon shirye-shiryen ku na muna muku fata alheri.
Mun gode, Malam Nasiru.
Na Umar Ibrahim.
Na'am. Nasiru Umar.
Nake muna kallon shirye-shiryen ku, muna muku fata alheri.
Kawai abu, mun gode, mun gode da wannan. Ci gaba da kallo, ka ci gaba da kallo da kai da sauran 'yan Nijar gaba ɗaya, ku yi ta kallon mu, zai taimaka. Muna jin daɗin kuma in kuna ba mu naku contribution irin haka. 0559. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana kuma daga ina?
Ibrahim Shekarau daga Minna.
Shekarau daga Minna. Ni Minna, Niger State kenan. Ma Shekarau, bismillah.
Muna bayan Ummi.
Ok. Shekarau daga Minna, Niger State, 0559030393. Muna da kamar 5 minutes mu gama ɗaukan calls. Hello, salamu alaikum. Line ya yi hot. Umi, line ki ya yi hot. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum.
Hello.
Na'am, wa ke magana kuma daga ina?
Wa alaikum salam.
Wa ke magana kuma daga ina ke kiran mu?
Wa alaikum salam.
Wa ke magana, me sunanka, daga ina ke kira? Iko Allah. 0559030393. Hello, salamu alaikum. Wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Hello, salamu alaikum.
Wa ke magana, me sunanki?
Ina magana da Sultan Fataki, sunana Tasi.
Ok, Fataki kike kallo. Ya sunanki daga Cove Town?
Ya, New Town, Kano.
Ok, New Town, ok. Ya sunanki?
Sunana Hafsa.
Ok, Malama Hafsa, bismillah.
Ya hankuri, gaskiya tun dama cikinta na mata ciwo, cikinta ya kuma ba ta daga zawo. Cikinta na mata ciwo, ta nan wani yana son ta fito da magana. Ba ta san hanyar da za ta bi fito da shi.
Ok, inda ta
Ke ya kamata ke ma ka yi shiru ka bar ta. Tana damunta, tana damunta, in ta yi shiru ka bar ta, da ba ta ba fitowa da shi.
Ok.
Wanda wannan wanda ya kan ba Fatima. Sai je ki faɗi ta. Aka wuce ta ta. Iso ki futa. Sai ku kuma sai ka ba.
Okay.
Ita ƙara mutu. Kiyayya na ciki.
Ok.
Kiyayya na cikin wurin.
Yasa wanda dai ta samu punches, wasu na yabonta, wasu kuma. Mun gode, Malama Hafsa daga New Town. Malama Hafsa daga New Town, mun gode. Wanda yake nan, wanda ya. Hello, salamu alaikum.
Tanimu ne daga Plateau ko.
Na'am.
Hello?
Hello, muna jin ka. Me sunanka?
Yawa, Tanimu daga Bukuru Matamdi.
Na'am, Tanimu ko?
Eh.
Daga Plateau State.
Yawa, Bukuru.
Ok, muna jin ka, Tanimu.
Yawa, muna, sunana Tanimu.
Bismillah, yi magana, Malam Tanimu.
Yawa. Shin yana mana kyau. Allah da
Tanimu, layin shi bai tsaya ba. 0559030393. Hello? Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa ke magana kuma daga ina?
Daga sunana Usman Abdulkadir Ibrahim daga Bunsu Junction.
Daga Bunsu Junction, Eastern Region kenan.
Bunsu, Linda Door.
Ok, Linda Door. Ok, muna jin ka.
Abubuwan hankuri, kuma yana duba sosai, amma yanzu program da kuna yi nan, turanci ne ya kamata ku rage min turancin nan kadan, ina so mu ji abin da kuna faɗi.
Ok.
Na gode, na gode sosai da Gaskiya TV.
Mu ma mun gode ma. Daga Bunsu Junction, Linda Door kenan. Wai turancin na yawa. Anyway, mun gode. Kai ma abin da ka gani kenan kake faɗi. Bar mu gani ko mun samu wani two callers sai mu komo cikin gida. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka, barka.
Yau barka, me sunanka kuma daga ina ke kira?
Sunana Ibrahim Muhammad, ina kiran ka daga jihar Kaduna, Nigeria.
Ok, Ibrahim Muhammad, bismillah, muna sauraron ka, Malam Ibrahim.
To, ina ma barka, barka da zuwa.
Mun gode.
Ina da tambaya guda biyu, sannan ina da shawara guda biyu.
Allah ya sa mu. Na'am.
Tambaya ta farko, wannan suna na Wandiya.
Ok.
Na'am.
To muna so san ma'anar wannan suna.
Okay.
Da mu ji.